الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkurani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Muna da cikin wannan sura ta Suratu Zumari. Mun kwana a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu suke ƙeƙasassu gabarin karɓar wa'azin Alƙur'ani, kuma ƙeƙashewar zuciya. Ya ce ula'ika, masu waɗannan sifofi sun tabbata a cikin ɓata wadda take mabayyaniya. To don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu, mai wannan babban suna shine Allahu, ismal jalala. Dukkan sunaye na Allah subhanahu wataala sun rataye da sifofi, amma shi wannan suna shi ya rataye da haqiqatu zati. Allahu, farawa wannan magana yana nuna girman maganar. Maganar isti'nafi ne, wanda sabon magana ce. Da cewa sabon magana ce, watan yana nuna girmar watan abin da za a faɗi. Sannan kuma wannan kaman isti'nafi ne mai alaƙa da kishiyanta bayani.
Domin can an ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kaga wannan waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe ba su tasirantuwa da jin alƙur'ani, ko sun ji alƙur'ani zukatan ba su tasirantuwa, ba su jin tsoron Allah, zukatan ba sa taushi ga karɓar abin da alƙur'ani ya zo da shi. Kaga wannan kenan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin cewa alƙur'ani fa akwai zukatan da ke taushi da jin shi, ko da waɗancan ba su taushi in an faɗi alƙur'ani, in an karanta alƙur'ani zukatansu ba sa taushi. To akwai waɗanda su kan suna samun tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, zukatansu suna jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da ake karatun alƙur'ani. Kaga kenan ƙeƙashewar zukatan waɗancan ba daga shi alƙur'anin ba ne, a daga zukatansu. Domin ai ga wasu su zukatan nasu na tasirantuwa da jin abin da alƙur'ani ke faɗi, suna tasirantuwa su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala har su shiga yanayi, har kuma watan kuma zukatan kuma su yi taushi in suna jin alƙur'ani. Can in sun ji azabar Allah hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi. Nan kuma zukatansu su yi taushi in suka ji rahmar Ubangiji. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna kasawar zuciyar waɗancan batattun, tare da suna jin alƙur'ani amma ba sa tasirantuwa da su. To wasu suna tasirantuwa da jin alƙur'ani kuma suna watan jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala da jin alƙur'ani. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa halittar sabiu dangane da littafin shi. Wasu sai su shirya in suka ji alƙur'ani, wasu su ƙara shirya in sun ji alƙur'ani, wasu kuma lokacin da suka ji alƙur'ani lokacin za su ƙara bijirewa. Za ka yake cewa watan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Shi alƙur'ani haka yake, haka yake. Za ka ya ce hudan lil muttaqin. Kaga hudan lil muttaqin, kaga shiriya ne ga masu tsoron Allah. Amma nuri kuma sai ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wanda alqur'ani ne kaji yadda yake a zukatan wasu hudan shiriya lil muttaqin, amma kuma kaga wasu yadda yake ba su tasirantuwa da jin shi. To buɗe wannan aya, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban. To aka ce fara wannan aya da ismul jalalati yana karantawa da girman watan abin da za a ambata na ahsanal hadisi. Menene ahsanal hadisi? Shine alqur'ani. Mafi kyan labari, mafi kyan zance da ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala shine alqur'ani. To shine Allah ta'ala ke cewa Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala mai wannan babban suna, nazzala ahsanal hadisi, shine sassaukar da mafi kyan labari, mafi kyan zance. Kaga wannan yana nuna wanda ya saukar da alqur'ani shine mafi girma ba, domin cewa ahsanal hadisi, to Allahu mai wannan babban suna, to shi ya saukar da wannan ahsanal hadisi. To ai wannan yana nuna wanda ya saukar da shi a azamu shine mafi girma, sannan kuma abin da aka saukar din shi ma mai girma ne, mai girma ne. Sannan kuma yana shiryatawa ala taqwimil hukmi, daidaita hukunci. Duk lafazin Allahu ɗin nan da aka fara da shi yana ta Allahu, cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi, quli ko jari da majruri ko kuma irin wannan yana fa'idantar da hasru. Masu da'awar cewa manzo Allah ya zo da alqur'ani daga jihar kanshi, ko kuma a'a wani ne ke lakkana mishi alqur'ani, wani ba ajami ne ke lakkana mishi alqur'ani, duka Allah ta'ala na musu raddi sai ce a'a Allah Tabaraka wa ta'ala ne shine nazzala ahsanal hadisi, ya saukar da wannan mafi kyan watan zance. Ma'ana wahayi ne daga Allah, daga hadratul qudsi yake, ba wai dan adam ba ne yake wahayin shi ga manzon Allah ko ya karantar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi, a'a, Allahu ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi. Kuma wannan duk abin da yake nunawa gaya ne a cikin yabon Alqur'ani. Allah ta'ala na yabon Alqur'ani a cikin wannan aya. Kai matuƙa ne a cikin yabon Alqur'ani da kuma abin da shine wanda aka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulul azam alaihi salatu wassalam. Imam Mujahid ya ce Alqur'anu, kamar da ya ce mutashabihan, Allah ta'ala shi ya saukar da wannan mafi kyan zance. Jiya dai mun ji cewa Alqur'ani dukkan shi mai kyau ne, dukkan shi mai kyau ne, saboda dukkan shi gaskiya ne. To amma la'akari da wasu huskoki yana da hasanu da ahsanu, yana da hasanu da hasanu, kamar yadda aka yi bayani jiya. To wannan dai sifa ta Alqur'ani ce. Allah ta'ala ce nazzala ahsanal hadisi kitaban, kitaban wani irin littafi ne. Kaga cewa a hasanal hadisi magana ce dunkule, mafi kyan zance. To menene mafi kyan zance? Sai ce kitaban, ai wani littafi ne wanda ba a taba saukar da irin shi ba, shine Alqur'ani. Da haka sai ya kawo shi da nakira ta ta'zimi, girmamawa, sai ce kitaban huwa alqur'anu, shine Alqur'ani, ahsanu hadisin yusma'u, shine mafi kyan dukkan zancen da zaka ji, bai kai Alqur'ani ba. Wa hadha alqur'ani, shine wannan Alqur'ani, mutashabihan mathani, wanda sashen shi ke kama da sashi, shine ma'anar mutashabihan mathani, wanda ake kuma biyantawa a wajen karatu. Wannan mutashabihan da mathani an yi mai maganganu da fasarori daban-daban. Imamu Mujahid ya ce alqur'anu kulluhu mutashabih wa mathani, Alqur'ani dukkan shi mutashabih ne kuma mathani ne. Aka ce watan tardidul uquli, ma'anan shine mathani. Bahaku ya ce tardidul uquli, can da shi Mujahid ya ce dukkan Alqur'ani mutashabih ne kuma mathani ne, ma'ana abin biyantawa. Mutashabih yayi kama da juna, shine ma'ana. Qatada ya ce al-ayatu tushbihu al-aya, zaka samu wata aya tayi kama da wata aya, ko da lafuzzan na da dan bambanci, amma sun yi kama da juna. In ma sun yi kama da juna a karatu, ko sun yi kama da juna a madmuni, abin da waccan ta kunsa shi waccan ta kunsa, ko da lafuzzan su sun saba, amma abin da suka kunsa din yayi kama da juna. Kaga wannan shine mutashabih. Sannan Dhahaku ya ce mafani ma'ana tardidul qawli, Alqur'ani na daga ɗabi'arsa ya maimaita magana don a fahimta, ya faɗi magana ya sake nanata ta, ya faɗe ta wani wuri ya sake maimaita ta. To shine ma'anan mafani, abin biyantawa, abin maimaitawa shine ma'ana, domin a fahimci zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ikrima ya ce da shi da Hasan al-Basri ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyantar da hukunci, ya kawo hukunci ya sake maimaita shi. To shine ma'anar mafani. Allah ta'ala ya kawo hukunci a wani wuri ya sake maimaita shi a wani wuri, to shine ma'anar mafani. Hasan al-Basri shi kuma ya dada, kaga wannan riwayar Ikrima da Hasan al-Basri ce, amma shi riwayar Hasan al-Basri tana da ziyada cewa takunu suratu fiha watan aya wa fi surati al-ukhra ayatu fiha. Zai zaka samu wata aya a cikin wata sura, kuma ka je wata sura ta daban ka samu wata aya me kama da wannan aya. Ka ganin ka samu wata aya a wata sura, kuma ka je can a wata sura ka samu wata aya me kama da wannan aya. To shine ma'anan watan mutashabihan, shine ma'anan mutashabihan. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce ma'anan mathani sai ka ga yana maimaita suna ɗaya kamar Annabi Musa, sai ka ga ya zo cikin Alƙur'ani Musa, izqala Musa, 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 Musa da yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita wani lafazi da yawa, kamar isa Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Hudu, annabawa alaihi salatu wassalam, sai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala na maimaita ambatansu Ibrahimu, Isa, Yahya, Zakariya da sauran dai duka annabawa wurare daban-daban. To maimaituwar sunayen nasu shine ma'anar mafani. Ya faɗi abu ya sake maimaitawa, ya faɗi abu ya sake nanatawa.
To shine wasu daga malamai suka ce, an riwaita daga Sufyan ibn Uyayna radiyallahu ta'ala anhu ya ce ma'ana qawlihi mutashabihan mathani, abin da Sufyan ibn Uyayna ya ce ma'anan mutashabihan alqur'ani mai kama da juna ne, mathani abin biyantawa, ay siyaqatul qur'ani taratan takunu fi ma'nan wahid. Siyaqoqin alqur'ani wasu lokuta zaka ga sun zo da ma'ana guda. Fa hadha min almutashabih. To wannan yana daga cikin kamantuwan siyaqi ya taho daban-daban amma sun yi kama da juna, siyaƙoƙa daban-daban amma sun yi kama da juna. Sai ga taratan takunu bi dhikri shay'i wa diddihi, wani lokaci a ambaci abu kuma da ambaton kishiyarsa. Haka shi ma misali ne, biyantawa ne. Kamar Allah ta'ala ya ambaci muminai, sai da ya gama ambaton muminai kamar yadda muka karanta cikin wannan aya, wannan sura. Allah ta'ala ya ambaton muminai da jin daɗin su, da kyawawan sifofinsu, da ɗabi'unsu, da girmansu, da darajojinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To yana ƙarewa sai ambaci kiyoshinsu, su ne kafirai, kiyoshinsu, mummunan halinsu, miyagun ɗabi'unsu, mummunan tanadin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu gobe ƙiyama. To kaga ashe abubuwa ne guda biyu kishiyoyin juna. To aka ce shine wannan kamar kissar aljanna, Allah ta'ala ya ba da labarin aljanna, abin da ya tanada ga muminai da irin jin daɗin aljanna, kamar yadda muka karanto nan baya kaɗan, irin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar a cikin aljanna da jin daɗin da ke cikin aljanna. Ana ƙarewa kuma sai a ambaci sifar wuta, a ambaci sifar wuta. Yace wa ma ashbaha hadha, da abin da ya kama da wannan, fa hadha min al-mathani, shi da abin biyantawa, a ambaci abu a ambaci kishiyar shi, to shine mathani. Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, innal abrara lafi na'im, innal abrara lafi na'im. Sani dai labraru, bayin Allah na ƙwarai nagartattu, suna cikin ni'ima gobe kiyama. Sai ce wa innal fujjara lafi jahim. To kaga wannan shine mafani, a ambaci abu a ambaci kishiyar shi. Eh, haka nan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Can kuma sai ce kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Inna kitabal abrar, sani dai littafi, kundi, watan record na watan kubutattun bayin Allah, lafi illiyina, tana illiyina. Kaga shi kuma wance yana a cikin sijjin. Ai kaga wannan diddu wannan ne, wannan kishiyar wannan ne. Eh, hadha dhikrun wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Hadha dhikr, wannan gargaɗi ne. Haƙiƙa kyaukyawan makoma ya tabbata ga masu tsoron Allah. Har ya kai cewa hadha wa inna lit-taghina la sharra ma'ab. Ba mun karanta shi ba? To kaga cewa muttaqina la husna ma'ab shine nasu, sannan kuma taghina sharra ma'ab shine nasu. To wannan shine waɗannan siyaqatu da Allah ta'ala ke kawo cikin Alqur'ani, ya ambaci abu ya ambaci kishiyar shi. Fa hadha kulluhu min al-mathani, yana daga cikin mathani. Eh, wasu kuma suka ce in siyaqi idza kana siyaqu kullu fi ma'nan wahid, in siyaqi ya zama dukkan shi ma'ana guda ne, to wannan yushbihu ba'dahu ba'dan, sashen shi yana kama da sashe, to kawai mutashabih shine mutashabih. Wannan a taƙaice bayanin mutashabih kenan da mathani, bayanin mutashabih da mathani. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayanin shi fa alqur'ani, Allah ta'ala ne ya saukar da shi mafi kyan zance, littafi ne wanda babu irin shi. Zaka isko yana kama da juna, kaga an ambaci watan wannan lamarin kamar halin da 'yan aljanna suke ciki cikin aljanna. A wata sura bayanin da aka yi sai kaga ya saba na wata sura, amma ya kama da juna, akwai kama da juna, akwai kama da juna. Haka in ya faɗi irin takaddama da tsinuwar da ke tsakanin 'yan wuta in sun shiga wuta, tsakanin waɗanda suke manya, waɗanda su ne jagorori cikin ɓata, da waɗanda suka bi su, to duka za ka ga cewa watan abin da takaddamar da suke yi da tsinuwar da suke wa juna, watan zaka ga yayi kama da juna. Abinda aka ambata a wannan sura yayi kama da abin da aka ambata a wannan sura. To shine ma'anar mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce, to kaji kuma wata sifa ta Alqur'ani. Kaga yanzu an faɗi yanzu sifar Alqur'ani a karan kanshi, wani kallo ake mashi? In an kalle shi yayi kama da juna, yayi kama da juna. Sannan kuma kaga an biyanta nan, an ambaci abu nan, an sake maimaita shi nan, an ambaci abu nan, an sake maimaita shi nan. To duka kaga wannan abin da ya shafi sifa Alqur'ani ta karan kanshi. To kuma yanzu zai ambaci tasirin Alqur'ani a zukata. Can mun ji tasirin Alqur'ani, ma'ana rashin tasirantuwar kafirai da jin Alqur'ani, ba sa wa'azuwa da shi, zukatansu na ƙeƙashewa da jin Alqur'ani. To amma bari ka ji, sai ce juludul ladina yakhshawna rabbahum, kaga fatu na bayin Allah waɗannan da ke jin tsoron Allah, taqsha'irru minhu, tana takura, minhu, saboda jin Alqur'ani. Masu imani in ana karatun Alqur'ani, ana ambaton azaba, hankalinsu tashi yake matuƙa. Zaka ga fatun jikinsu na takura, suna tauyewa saboda tsananin tsoron Allah wanda ya ratsa zukatansu, suna jin irin azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, irin mutum ya ji tsika jikin shi ta tashi. Kaga in tsika jiki ta tashi, za a ga fata ta canza. To wannan fata ta canza shine iqshirari. Ma'ana iqshirari, ma'ana watan takurewa. Fata za ta takure, ta nuna alamar tasirantuwa da jin wa'azi da Alƙur'ani yake yi. Shi ne ma'anan taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum. Sannan kuma can in sun wuce inda ake ambaton azaba, an koma ana ambaton rahama, ana ambaton jin kai, Allah na ambaton darajojin bayinsa na ƙwarai da kyakkyawan tanadin da ya yi musu. Kuma wannan bisharorin, talinu juluduhum, kuma sai fatunsu sai taushi, zukatansu sai taushi. Da sun cika da tsoro, yanzu kuma sun yi taushi. Saboda mi? Saboda jin rahama Ubangiji, saboda jin watan karimci da baiwa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wasu malamai suka ce al-azharu innahu istinafun. Wannan magana cewa taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, wannan istinafi ne, abin korawa zuwa ga bayanin watan tasirin Alqur'ani na zahiri ga masu sauraren shi, yadda wasu daga bayin Allah ke tasirantuwa idan suka ji Alqur'ani da sifofinsa a karan kansa, waɗancan da muka wuto, ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Kaga wannan duk sifofin shi ne ta karan kanshi. To ta fuskar tasirantuwar masu imani da shi in sun ji shi, to shine wannan taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sannan kuma watan waɗanda suke masu fata da ƙaunar rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da sun ji ludufin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci rahama, ya ambaci bishara, ya ambaci kyawawan abubuwa waɗanda suka saba da na waɗancan kafirai da aka ambata. To nan kuma sai zukatan su yi taushi, sai fatun jikinsu su yi taushi, zukatansu su yi taushi. Nan akwai abubuwa guda biyu. Na farko dai, jin waɗancan kafirai suna jin ayoyin Alƙur'ani, amma ba su bambanta su da waƙoƙi ba. Ma'ana waƙoƙi waɗanda ba wani abu daga cikinsu illa jin sauti kaɗai, jin sauti ne kaɗai, to haka suke jin ayoyin Alƙur'ani. Wasu kuma suka ce Allah ta'ala na rarrabewa ne tsakanin kafirai yadda suke tasirantuwa da jin maganganun lahu malahi, abubuwan da suke na waƙe-waƙe ne na banza wanda babu wa'azi ciki, ba komai ciki. To yadda suke tasirantuwa da su daban, su kuma muminai da Alƙur'ani suke tasirantuwa. Allah ya ce in In sun ji azaba hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, fatun jikinsu su riƙa takura saboda jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Iya ambaci rahama kuma zukatansu su riƙa yin laushi. To shine na biyu, annahum idza tuliyat alaihim ayatul rahmani, bambanci tsakanin kafirai da mu'minai, in an karanta musu ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala su mu'minai kharru sujjadan wa bukiya, kharru sujjadan wa bukiya. Za su faɗi suna masu sujada, suna kuka da ladabi da khushu'i. In sun karanta ayar ƙauna da raja'i na rahama Ubangiji, su yi ta ƙauna da raja'i a rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala da son Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma da fahimta, karatu suke na Alƙur'ani, son an Allah ya cika zukatansu, fahimtar ta cika zukatansu da ilimi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi tabaraka wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaji bambanci, su mu'minai su ne waɗanda ya mu'minai na gaskiya, su ne tatattu mu'minai matabbata, su ne waɗannan waɗanda in an karanta masu ayoyin Allah zukatansu za su kama tsoro, tsoro zai kama zukatansu. In an ƙara tilawa gare su zadatu, za ta ƙara musu imani. Sannan kuma ala rabbihim yatawakkalun, sun dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka na ma daga sifofinsu, yalzamuna al'adaba inda sama'iha, suna lizimtar ladabi da nutsuwa in ana karatun Alqur'ani. Za ka ga khushu'i, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu Alqur'ani, za ka ga sun samu natsuwar da baka taba ganin su cikin natsuwa ba irin wannan, saboda tasirantuwarsu da ladabi inda ake karatun littafin Allah. Kam lallai a samu mai karantawa da mai saurare suna cikin ladabi, girmama littafin Allah. Don haka yana daga cikin ɗabi'unsu suna lizimtar ladabi inda suke jin ana karatun ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Salafu, magabata na ƙwarai, irin su Imam Maliku radiyallahu anhu, ba karatu Alqur'ani ba, sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in Imam Maliku ya zanna yana karatun sunna, ka zo ka ga ladabi, yadda zaka koyi ladabi. Kunama ta yi mai harbi 17 a cikin huffin Imam Maliku, amma bai motsa ba saboda yana haddasana haddasana. Daga ƙarshe zai ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajensu magana ce mai nauyi. Don haka yana ji gashi gaban manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai dai kai aka ga fuskar shi tana takurewa, fuskar shi ta canza. Sai da aka gama karatu aka ce, ya Abu Abdullah, ya Abu Abdullah, lafiya? Mun ga fuskar ka tana ta canzawa lokacin da kake karatun hadisi. Yace ƙwarai da gaske, kunama ce cikin huffi na ta yi min harbi 17, amma ban san in yi dogon motsi kan in yi munana ladabi a inda ake karatun hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu akwai ladabin da ya kai wannan? To wannan fa a ce qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kenan, to ina ta ga qala Allah azza wa jalla. Don haka su magabata na ƙwarai sun karantar da ladabi a wajen karatun Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma sahaba Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallam a wajen karatun Alqur'ani haka suke. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ma yake yaban su. Subhanahu wa ta'ala yana yaban sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da natsuwa da ladabi a lokacin da ake karatun Alqur'ani. Abdurrazzaq ya karɓa daga Ma'mar ibn Rashid, shi kuma ya ce Qatada rahimahullahu ta'ala ya ce ma'anan taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, ma'anarsa qala ya ce hadha na'tu awliya illah. Qatada ya ce wannan ita ce sifar awliya'ullahi, masoyan Allah waɗanda suka taka daraja ta wilaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke sifanta su cewa fatun jikinsu suna takurewa, suna kuka in suna jin ana karanta Alqur'ani.
Wani lokaci kuma zuciyarsu ta samu natsuwa sosai in ana karatu Alqur'ani, watan saboda tsananin tasirantu su da karatu Alqur'ani. Wannan ita ce halin mumini na taushin zuciya in ya ji ana ambaton Allah ko ya ji karatu Alqur'ani, domin zikiru yakan zo Alqur'ani. Zikiru, ambaton Allah subhanahu wa ta'ala shine zikiru. To duka kowanne watan ana ambatonsa. To wannan hali guda biyu, laushi na zuciya in an ji Alkurani ko zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, kishiyar halin kafirai ne waɗanda ko an karanta masu Alkurani, mun ji fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Don haka shi mumini in yaji ayoyin narko na azaba da tsoratarwa, zuciyar shi za ta kama makyarketa, ya nisanci abin da zai jawo mashi wannan azaba. In kuma ya ji bushara da natsuwa da alkhairi da rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma sai ya samu wata natsuwa, aikin da yake kai na Allah sai ya ƙara riƙe shi, wanda zai kai shi zuwa ga wannan watan sakamako. Dalika hudallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa dalika hudallahi, wancananka shine shiriyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya hadi bihi man yasha'u, yana shiryatar da wanda ya so, bihi, da shi. Aka ce to menene wannan zalika? Ai ahsanul hadisi, mai wancan sifofi. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban, to shike da wannan ishara. Don haka zalika ɗin nan, wannan littafi mai girman daraja, mai waɗannan sifofi a karan kanshi, mai kuma sifofi a tasirantuwa a zukatan masu imani, to shine ma'anar zalika hudallahi, shine shiriyan nan ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana shiryatar da man yasha, wanda ya so, watan bihi, da wannan littafi. Aka ce Alqur'ani shine ake nufi wanda aka ambaci waɗannan halaye nashi. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi abin da ke sauka a zukatan masu imani na tsoron Allah da khushu'i, tsananin tsoro ya kama zuciyar, ta riƙa makyarketa, fatar jiki har ta tasirantu, ta riƙa tattakurewa saboda jin tsoron Allah. To shi ke da wannan isharar. Zalika, samun irin wannan hali, samun irin wannan baiwa, hudallahi, shiriya ce ta Allah fa, ya hadi bihi man sha. Ba kowa ke samun wannan ba. Da yawa ga suna karanta Alqur'ani ko gezau, mutum ya karanta Alqur'ani bai da bambanci da mai karatun jarida. Zuciyarsa bata yi laushi ba inda ya dace ta yi laushi, bata yi makyarketa ba inda ya dace ta yi makyarketa. To shine Allah ta'ala ya ce hudallahi, shiriya Allah ce, ba kowa ke samu ba. Ya hadi bihi man yasha'u, Allah na shiryatar da man yasha'u, wanda ya so, bihi, da samun wannan baiwa, a samu iqshirari na fata, zuciya ta raurawa ko kuma ta yi taushi. Duka wannan shiriya ce ta Allah. Allah ya azurta mu ita. Haisu anna ba'dahu, Shehu radiyallahu anhu ya ce sashen Alqur'ani mutashabih, yana kama da juna, mutashabih ma'a ba'din, yana kama da juna. Wasammahu, Allah ta'ala ya ambaci Alqur'ani muhkaman, cewa muhkam ne dukkan shi. Kitabun uhkimat ayatuhu, fal Qur'anu kulluhu muhkam. Alqur'ani dukkan shi muhkami ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyauce shi ne a kullum, sannan kuma ya raba shi, ya kasa shi kuma kashi biyu, muhkamatun kuma mutashabihat. Kaga ta wani wuri dukkan shi muhkami ne, to kuma watan ta wani wuri kuma kace dukkan shi mutashabih ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya zo ya raba wasu ayoyin kuma suka zama muhkamai ta wata huska, kuma mutashabihai ta wata huska. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi a cikin darajojin Alqur'ani, sahabba Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in sun haɗu ba su rabuwa illa idza tuliya shay'un min alquran. Za su ci haba, yanzu mu haɗu mu watse ba a karanta wani abu na Alqur'ani ba? Da Allah wani karanta mana Alqur'ani, saboda zukatanmu su samu tasirantuwa da Alqur'ani, inda ya dace zuciya ta yi makyarkata, ta ƙara jin tsoron Allah, ta ƙara jin tsoron Allah, inda watan ya dace ta yi murna, ta yi taushi saboda bushara da ni'imomi da rahamomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ta yi.
Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su rabuwa sai an karanta wani abu na Alqur'ani. Sayyidina Umar duk lokacin da ya ga Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari yana da kyan murya, yana da murya mai daɗi, yana cewa zakkirna rabbana, ya Aba Musa, don Allah tunatar da mu, yi mana wa'azi, tunatar da mu Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa yatlu, sai Abu Musa al-Ash'ari ya kama karatu Alqur'ani. Kowanne wa kulluhum yakhsha'u wa taqsha'irru juluduhum, kowanne daga sahabban nan fa zaka ga ya shiga yanayi, duk halin da suke ciki na annashuwa da nishaɗi da sakin fuska da komai, ana karatu Alqur'ani kowa ya komo ya kama kanshi, kowa ya komo ya kama kanshi, zukatansu za su riƙa makyarkyata, sannan watan fatun jikinsu suna takura saboda jin Alqur'ani. Sai su koma wa yarji'una ila dhikrillah, suna komawa zuwa ga ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala girman sa ya cika zukatansu. Zalika hudallah, wannan shine shirye Ubangiji tabaraka wa ta'ala na shiryatar da waɗanda ya so bihi da wannan Alqur'ani, ko bihi da wannan baiwa ta tasirantuwa da karatun Alqur'ani. Wa man yudlilillahu, an karanta? Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi, fama lahu min hadin, bai da wani wanda zai shiryatar da shi, bai da wani wanda zai shiryatar da shi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar.
Ai ma'ana wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi, ya rubuta cewa batacce ne, a to shikenan bai da wanda zai shiryatar da shi. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ad-dalala fihi, bata a cikin sa, li iradihi amma yurshiduhu, saboda bijirarsa gabarin abin da zai shiryatar da shi zuwa ga gaskiya, bisu'i isti'dadihi, saboda mummunan tanadin da yayi makainai. To fama lahu min mukhallisin yukhallisuhu min warqati dalal, bai da wani wanda zai watan tsamar da shi, ya tseratar da shi daga wannan bata watan da ya fada a ciki. Wal qiyama, yanzu ga wajihi da fuskar shi yana kare su al'azabi, mummunar azaba, yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, bi an yulqa fi an-nari maghlulatun yadahu ila unuqihi, an jefa shi a cikin wuta, amma fa yadahu, hannuwan shi guda biyu an yi musu kukumi zuwa wuyansa. Yanzu mai wannan sifa yana daidai kaman ammanahu Allah bi dukhulil janna, wanda zai zo ranar tashi alkiyama zai shiga aljanna tinkis tinkis, watan cikin kasaita, cikin aminci. Yanzu na ɗaya da mustaqim, yanzu wanda yake tafiya watan akife saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi fushi da shi, mukibba ala wajihi ahada, shine wanda ya fi zama kan shiriya, ko wanda yake akan tafarki mai kakke santa ala siratin mustaqim. Rahmani wafda wafda, suna mahaya na dawaki, kuma hawa irin na kasaita, kamar irin hawa na ran sallah ko hawa na daba ko hawa dai na kasaita. To masu irin wannan sifa sa yi daidai da waɗanda za a ɗaure, a tungume, a wurga a cikin wutar jahannama wani wuyayensu haka aka tungume su. Shin halin da suke ciki an wurga su a cikin wutar jahannama suna daidai da man amanahu Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da shi bi dukhulil janna, da shigar aljanna? La, halin su bai zama dai, halin su bai zama. Ganin afaman yulqa fin nari khairun amman yati amina. Kaga amman yati amina nan an ambace shi, amma can ba ambace shi ba, aka ce saboda watan dilala akan shi.
Waqtafa fi hadhihi al-aya, Allah tabaraka wa ta'ala ya isu ga barin bayani a cikin wannan aya da ɗayan kismai, watan ku ɗanɗani abin da kuka zamo kuna aikatawa. Ba wannan azaba ba, ai aikin ku ne ya kawo ku nan. Ba wannan azaba ba, laifukan ku ne, sakamakon laifukan ku ne ya kawo ku, da haka ku ɗanɗani watan abin da, domin in ka diba za ka ga kazzaba, kazzaba ai muta'addi ne. To ina maf'ulin da ya ta'addiya akan shi? Sai aka ce kaddara shi ake yi, saboda ana magana ne da masu ilimi, ana magana ne da waɗanda ko an shafe wani abu su suna fahimta a larabci. Sai aka kama su, aka kama su da azaba. Fakazzabuhu fa ahlaknahum, suna ƙaryata manzo, fa ahlaknahum, mu ko muka halakar da su. Kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne mun riƙe shi da laifin shi, haka Allah ta'ala ya ce. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce fa atahumul azabu, azaba ta zo ma waɗancan kafiran min haythu ya sassaka jirgi ya ƙare, aka zo sai gashi ruwa har bulbulwa. Aka je aka faɗa ma manyan gari, suka ce to wannan ruwan ai mai lambatu, drainage, ai mai magudana, don kada ya zo ya riƙa bata wurin da za a tattaka. Ashe ruwan da zai halakar da su ne. Daga tanderu, wurin da ake gasa burodi, daga nan ajaltu bih rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum.
أليم
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ce daga hadari fa sun ɗauka na ruwa ne, ashe na azaba ne. Don haka shine ai kafin su Allah tabaraka wa ta'ala ya dandana musu wulakanci da maski, shafe wasu, a shafe halittarsu. Allah ta'ala ce su zamo birai, kunu qiradatan khasi'in, ku zamo birai wulakantattu, kaskantattu. An kashe gwarazansu 70, an kama gwarazansu kuma 70 waɗanda suke ji da su. To duk wannan wulakanci da suka haɗu da shi fa a nan duniya, sai Allah ta'ala ce akwai wanda ya fi shi.
غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستوون؟ ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Subhanahu wa ta'ala ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Bashi a matsayin shi na dan adam ya bashi hankali, ya tsaya ya lura, ya gane wannan misalin ga abin da zai amfanar da shi ya kama ya tai har ya haɗu da Allah, ga abin da zai cutar da shi ya guji. Wanda suke cewa ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, shi ba ajame ne. Me alaka ba ajame ko da Alqur'ani? A ce ba ajame na koya ma balarabe larabci, ai kaga wannan abun hankali bai ɗauka. Shi Alqur'ani balarabe, shi wanda ake danganawa shi ya koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, shi kuma ba ajame ne. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ce lisanul ladhi yuhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna ja'alnahu, kaga can anzalnahu, nan kuma ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin. Cewa Allah ya saukar da alqur'ani balarabe ga larabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe, wannan daraja ce. Ghayra zi'iwajin la'allahum yattaqun. Wata shi alqur'ani ghairi zi'iwajin, babu karkata tare da shi, la'allahum haqiqa su yattaquna, za su kare kansu daga kafir. Mana akwai saƙonni, bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara kusanci ga shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wani bawa Allah ya aiko da sadaka alqur'ani, yana neman addu'a ga malam. Mai sai da yadi wannan makwacin masallaci ya aiko da sadaka ₦1000, yana bara addu'a ga malam. Wani bawa Allah shi ma ya aiko da sadaka ₦1000, yana bara addu'a ga malam. Haka Alhaji Ahmad Sada, kamar da ya saba, 500 ga iyayen shi, 500 ga matan shi. Sai Hajiya Sadam ta aiko da sadakar naira 500, addu'a ga iyayenta, addu'a ga 'ya'yanta, Allah shirya, addu'a ga Alhaji Babangida bai da lafiya, Malam ya mishi addu'a, Allah ya bashi lafiya. Haka wani bawa Allah ya aiko da sadakar naira 1000, shi ma yana neman addu'a ga malam. Wani ya aiko da sadaka 200 yana neman addu'a ga malam. Wani ma ya aiko da sadaka 200, duka suna neman addu'a da bukatu daban-daban. Allah ya biya musu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
Allah ya biya bukatun duk waɗanda suke neman addu'o'i. Ubangiji Allah ya kasan bukatunsu daban-daban. Ya Ubangiji Allah ka biya musu abinda suke fata suke buri a rayuwarsu. Ubangiji Allah ya ba su na alkhairi. Abinda suke khaufi kuma na saɓani haka Allah ya kare ya kiyaye. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu
Waɗanda kuma suke neman addu'o'i ga marasa lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gamawa lafiya. Magabatan mu da suka rigaya, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka lulluɓe su cikin rahama, ƙara musu kusanci da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya, Allah ka ba kasan mu zaman lafiya, Allah ka ba wannan yanki namu na arewa zaman lafiya, Allah ka ba wannan yanki namu na arewa zaman lafiya, Allah ka ba jihar mu ta Zamfara zaman lafiya. Allah ka ɗauke mana dukkan wannan jarrabawa, waɗannan jarrabawoyi Allah ka yaye mana. Yan uwanmu da suke cikin ƙauyuka da dazuzzuka da birane cikin tashin hankali da damuwa, Allah ka yaye musu. Alfarman wannan wata, Allah ka dibe su da idaniyar rahma, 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 ka dibe mu da idaniyar rahma. Allah ka ɗauke musu damuwa, Allah ka kawo musu aminci da zaman lafiya. Yan uwanmu da suke hannu waɗannan miyagu, ya Ubangiji Allah ka dibe su da idaniyar rahma, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka kare rayuwarsu da lafiyarsu da mutuncinsu da addininsu. Farma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam, ka kuɓutar da su, ka dawo da su cikin ahalinsu. Jahi sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A Khalifa Sheikh Malam Sani Zaria, Ubangiji Allah ka bashi mafita. Ya Ubangiji, muna miƙa tafuka na kankan da kai gare ka. Ubangiji Allah, wannan bawa naka Allah ka kuɓutar da shi. Allah, wannan bawa naka Allah ka fitar da shi daga wannan damuwa. Wannan damuwa da muke ciki ta wannan shugaba, Ubangiji Allah ka yaye. Allah ka yaye. Allah ka isan masa. Allah ka isan masa. Dan shekara 75 a tsare ba gaira ba dalili. Ubangiji Allah ka isan masa. Allah ka isan masa. Waɗanda suka yi wannan al'amari, Ubangiji Allah ka kama su. Waɗanda suka yi wannan abu, Allah ka kama su. Allah ka isan masa. Allah ka isan mana gabaki da alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alheri. Ƙara kusanci da shi.
آمين آمين.
Malami sai da zake cewa ban ga saƙon ba saƙon.